Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 17. A zatansa maganarsa ce ta yi mata tasiri har ta ji daɗi, shi yasa ta limshe idan. Dan Allah ki yi magana ki amshi roƙona. A jiya zuciya ta yi ta saki fuskar dole haɗe da yaƙi. Babu komai, Sadauki. Ware ido ta yi bayan ta kalle shi da sauri, ransa ne ya ɓaci, Sadauki kuma. Ƙasa ta yi da kanta, ka yi haƙuri Madaki, nake so na ce. Takaicinsa ya ƙaru, ba shi da zai illa ya danne damuwarsa. Shikenan, amma ba kyauta wa zuciyata ba. Da mamaki ta ce, kamar ya? Kamar yadda na ce Jasra, kana magana da wani sannan zuciyarka tana tunanin wani? Akwai adalci a wajen wanda ake magana? Bata fahimce sa ba dan zancen wani iri ta ji shi. Ka yi haƙuri ka cire komai a ranka, na yafe maka, komai ya wuce. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sadauki ne ya tunkaro su gadan-gadan, baɗar a zahirinsa, cikin ransa da zuciyarsa rawa take da tsananin ɓacin rai, da wani irin abu da ya ji wanda baya raba ɗayan biyu cewa kishi ne kawai. Hango shi ta yi, yanayinsa ta kalla daga tsantsan ɓacin rai, duk da tsayawa yi nesa kaɗan da su ya tsaya. Wani wawan kallo na mai laifi ya mata, hakan ya sa ta tsinci kanta cikin yanayi mara daɗi. Ganin ta tsarawa bayansa ido ya sa Madaki waiwayawa kaɗan. Sadauki ya gani wani irin takaici ne ya kama shi. Magana ya ci gaba da yi mata, san ba ta tare da shi. Duk wata magana ta janye hankali yayi, hankalinta ya ƙi janyuwa. A ƙarshe ma miƙewa ta yi, ya bi ta da kallo dukkanin jikinta a sanyaye. Sai an jima Madaki, ta ce masa ta wuce shi. Ya bi ta da kallon baƙin ciki don bata jira cewarsa ba ta wuce. Tun kan ta ƙarasa ta fara shakar kamshin turarensa. Kyakkyawar shigar da yi ta kalla tana jinjina kyan da yi da kuma tsari irin nasa. Wando ne na jins a jikinsa da farar riga kalmar ado a jikinsa. Ta zauna masa ɗan don ya cika rigar duk da bata kama shi ba. Sallama ta yi masa ya amsa, yana kallon Madaki ya tashi. Maimakon ya biyo inda yake fita sai ya miƙe, wato ya gwammace ya zagaye. Dariya ya bashi da tsananin mamakin Madaki. Shamaki da tun tahowar Sadauki ya ji farin ciki ya kama sa don ya san wannan ma wata dama ce ta ƙara haɗa kansu. Bai biyo bayansa ba don ya san Madaki zai bashi labarin komai. Ina yini? Kallon ta yi, lafiya lau, ya idan naki? Sun kuyar da kanta ta yi, alhamdulillah. Wai me yasa take sun kuyar da kai sai ta yi ta abu kamar ta kirki? Yana son mata magana akan Madaki yana kuma jinjina abin, baya son ta san me ke tsakanin su ko kaɗan. Madaki ne ya zo yana ƙara bani haƙuri akan ya kyauta, ya faɗa yana tsare ta da ido. Hakan ya sa ta kasa motsi, ko numfashi da kyar take fitarwa saboda tsananin kwarjinin da ya mata. Ki tsare kanki, ki ja mutuncin kanki, ba kowane mutum ba ne abin yadda. Yana jin ajiyar zuciyarta. Ban hana ki magana da kowa ba, amma ya dace ki san da wanda zaki dinga magana. Sai da ta jinjina zancen ta ce, zan kula, na gode. Ba ƙaramin jarumta yi ba dan azabar kishin da yake ji. Ya daure ya hana kansa ambata mata sunan Madakin a matsayin wanda baya son ya kuma ganin ta tare. Shiru suka yi dukkan su. Garin nan kamar ba shi ba. Kallon ta yi a tsanake, me yasa kika ce haka? Ba ta da dalili, kawai tana son katse shirin nasu ne. Kawai na ga bashi da wajen burgewa. In juwa, daga nan fa sai asibiti kaɗai kike zuwa. Eh, nan ne kawai. Akwai abubuwan burgewa, ba laifi in kika je inda suke. Gyara tsayuwar ta yi. Kin gaji da tsayuwar ko? Ya matsa fuska ta yi. Mu zauna a wancan kujerar. Ta nuna wata daban ba wacce Madaki ya zauna ba. Gaba yayi ta bayansa suka zauna. Kina son fita ki ga gari kenan, ya faɗa bayan ya taɓe baki. Shi mai hali baya fasa halinsa, dama can yar gantali ce. Wa ya sani ma ko jin kanta take kama a kurkuku. Murmushi ta yi. Eh, amma ba wai na damu ba. Wani kallo ya mata, baki damu ba kika yi magana? Sata kallon juna suke cikin rashin sa'a idanuwan suka ci karo da juna. A wayanci ta ce, kawai dai na so faɗan hakan ne. Ta faɗa tana jin daɗin yau da Sadauki bai sha ya bugu ba, dan gashi yana mata magana a nitsa kamar ba shi ba. Kawai, kawai ba dalili ba ne. Yarinya a haka ɗabi'unta masu kyau ne, ya faɗa a ransa. Shikenan, gobe ki shirya za mu je ki ga garin yanda yake. Daɗi ta ji. Za mu je har da Momi ko? Cakki tsaya bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba. Waskewa ya sha kaɗan. Momi ce za ta biyo mu fita ganin garin? Ita ma dariya ta yi. Eh, ba komai, za ta biyo mu, ita ma tana son ganin garin. Shikenan, ki je ki fara tambayar ta. Miƙewa ta yi tsaye. Na tafi, Allah ya ƙara sauƙi. Sallama suka yi ta tafi tana jin daɗin hirar da suka gama. A zuciya Madaki ya shiga ɗaki, Shamaki ya so yi dariya. Lafiya Yarima ɗan sarki jikan sarki. Huci yake fitarwa, wani zafi yake jin zuciyarsa na yi. Allah zan iya kashe Sadauki. Da mugun mamaki Shamaki ya ce, kisa, Madaki me ya zafi? Ina cikin magana da ita fa ya zo ya tsaya mana sheƙiƙi a gadaranci. Haka ta miƙe tana rawar jiki ta tafi wajensa. Taɓe baki, shine me to? Tambaya ta kake shine me? Wai ka rena ƙoƙari na ne Madaki? Ya faɗa kamar ya kai masa duka. Shi ma cikin hasala ya amshe, me ƙoƙarin naka? Banda sakarci ni ba abin da na gani. Ga sunan ba wani ci gaba da ake gani, abin ma kamar ana ƙara tura su. Cikin yanayin rainin wayo ya ce, Madaki zan baka da taka iyawar kai iyayenka idan zaka iya. Bai ce komai ba Madakin, sai huci da yake fitarwa yana ƙara yi wa Shamaki hararar sakare da kuma kallon rainin wayo. Duk inda take son zuwa ta je ta ga gari, Momi kuma Shamaki ne ya kai ta. Duk inda ya so ya kawo maganar Sadauki don ya kushe shi, sai Momi ta amshe da cewar hakan ba komai ba ne. Da ya fuskanci in ya matsa za ta gane, sai ya share duk da abin da zuciyarsa.
Haka ta gama amsan maganin da suka fara shirye-shiryen dawowa gida bayan tsaraba mai yawa da suka yi. Watan Septemba shekara ta 2018. Ita ce ranar da suka sauka a Najeriya cike da jin daɗi. Ranar unguwarsu kamar biki yadda ta cika tab da mutanen cikinta. Wasu ma da yawa ba su santa ba, labarin abin da ya faru da ita kawai suka ji, su kwaso bawa idansu abinci. Ganin ɗimbin mutanen da suka zo har gida taya ta murna, yasa ta ji farin ciki mara misaltuwa. Tun kafin tsagaitawa mutane Momi da Jisar suke neman Sufi, ya yi ɓatan dabo ɓat babu shi. Tun Momi na kaucewa har dare, abin ya damu Jasara ta kasa jurewa. Afi, hankali na ya ƙi kwanciya, ina Sufi ne? Ni ma tun ɗazu na rasa shi, don ko da kuka shigo cikin gidan nan baya gidan. Nema ba wanda ba a yi Sufi ba har 12n dare an rasa. Kuka sosai Jasara take, tana jin wani irin suya da takaici a ranta. Ita ma kanta Momi kukan take. Kaf gidan hankalinsu yayi mummunan tashi. Don ko da aka duba ɗakinsa ba kayansa sai farar takarda da ya bari. Da kyar Jasara ta buɗe takardar tana sharɓar kuka. Jasara, ina miki fatan alkhairi, Allah ya kare ki a duk inda kike. Ya ƙara miki lafiya, na yi kewar ki, zan ci gaba da yi. Ki ma ki haƙuri kawai. Momi, dama na faɗa miki wa billahi lazi ba za ki dawo ki same ni a cikin gidan nan ba. Dan na san mu ƴaƴanki ba mu da darajar da za ki iya tauye burinki akan mu. Kin jawo mana gori akan 3 MB da kika yi. Kada ku sha wahalar nema na dan tambaɗa na tafi. Ba zan dawo ba sai ran da Allah ya ce. Zaman da baro baba yi cikin masifafan tashin hankali. Momi kuka take kamar ta shiɗe, cikin kuka da gigita ta ce, "Malam, mene wa Laure? Saboda ka kore ta shine ni ma ta kora min ɗa duniya? Allah sai na yi shari'a da Laure." Tashin hankalin da yake ciki bai bari ya bata amsa ba. Numfashinsa banda sama da ƙasa ba abin da yake. Jikinsa rawa yake, jin kansa yake kamar ba shi ba. Shin wai shi me yasa abubuwa suke zuwa masa a haka ne? Me yasa yake ganin komai a baibai? Wace irin rayuwa ce ta kuntata da masifa ke bibiyarsa da iyalinsa? Wani kuka yake na zuci. Daren ranar babu wanda ya rantsa sai koke-koke. Jasara daren kamar haya shi da salloli tana addu'a akan yayanta Sufi. Tana son shi, ta shaƙu da shi, shine abokinta, ƙawarta, aminiyarta, abokin sirrinta. Yana son ta, tana son shi. Lalle babu shakka lamarin gidansa akwai lauje cikin naɗi. Akwai wani babban ƙalubale a rayuwarsu, akwai wani ɓoyayyen abu. A da tana yawan mugayen mafarkai, ta daina ta ranar da ta makance. A ranar da ake mata aiki a ranar ta dawo da mafarkan, sai dai san ba na tsoro ba, sai na ta'ajjibi da mamaki. Wai shin menene ke bibiyar rayuwarsu? Gidansa da Sufi ke kirari da gidan daɗi, yau rayuwar gidan ta koma ta kunci. Ta fi zargin kamar abin da ke bibiyar ta ne ya shafi sauran. Dama ta faɗa ita jin kanta take kamar ba mutum ba. Idan ita mutum ce to tabbas annoba ce. Kuka ta saka, ita ba annoba ba ce, ta faɗa tana kuka tana girgiza kanta. Tabbas akwai wani abu, akwai shi amma menene? Bata sani ba. Washe gari da kira aka yi abin karyawa, babu wanda ya ci, don yunwan ma neman ta suka yi suka rasa. A yanzu suka gane muhimmancin Sufi. Momi ta yi kukan da bata san ta iya shi ba. A rayuwarta yau ne rana ta farko da ta fara da na sani, bata taɓa tunanin Sufi da gaske yake ba. Ina za ta sa rayuwarta? Ba ɗanta, ba ruhinta, ba sanyin idaniyarta Sufi. Sai ajiye ta gane sanda take masa ya shallake tunani. Cikin tashin hankali ta ne ta shigo gidan, dan duk faɗan da suka yi sai yau ta sake dawowa gidan. Haɗuwa suka yi ta da Asabe suna taɓar kuka. Jasar da ke bakin ƙofa ita ma kukan take, cikin kuka Asaban ta ce, "Wai ko ta ni da gaskiya yaran nan tafiya yayi ya banni? Na shiga uku. Zargi na Laure ce, ba kya ganin za ta iya min wani abu don ɗaukar fansa?" Duk da kuka take sai da ta ni ta harare ta. "Allah wadaran halinki Asabe. Wallahi baki ji daɗin halinki ba. Kiri-kiri ki danna laifinki ki hango na wani." Cikin wata irin hasala Asabe ta ce, "Tani ya ishe ki, laifi na me? Kawai dan na tafi na bar yara, kai na faran barin ƙananan yara." Cikin mamaki Tani ta ce, "Haka kika ce? Wato Asabe ba ma da na sani kike ba. Da na sanin uban me zan yi, me na yi? Ba ciki ba sata, akan me zan yi da na sani?" Tsayawa Tani ta tana kallon ta cike da mugun mamaki. "Ba za ki taɓa sauyawa ba. Asabe, ki yi wa Allah ki canza rayuwarki ko dan ƴaƴanki. Wannan sam dakata ta ni fa zargi na har take a zuga yaran nan, wallahi ya samu ɗaurin gindi daga wajenki." Cikin matuƙar ɓacin rai Tani ta ce, "Tabbas ni na sa shi, ni na ce ya gudu. Idan da abin da zaki shege ka fasa." Kuka Asabe ta ƙara fashewa da shi, cikin kukan take magana. "Dama na daɗe da sanin kina min hasada ko akan Jasara. To ta Allah ba taki ba ta ni. Ki yi ki gama yarinya dai." Cikin kuka ta ni ta katse ta. "Allah ya isa tarayya ta dake Asabe, idan kin fasa ba da jini aka haife ki ba. Kin manta ni ma ƴar bariki ce? Kin manta tare muka fito bariki ni da ke?" Girgiza kanta ta cike da kuna da takaici. "Ni zan miki hasada akan Jasara? Ni da na danka miki ita hannu da hannu, ni da na rufa miki asiri? Da zan miki hasada akan ta da baki kawo iwar yanzu haka ba. Wallahi da tuni kina kurkuku. Shegiya man da halar kawai mucuciya, a juri zuwa rafi, kuma ina nan tafa kanki." Fuhu ta fice daga ɗakin har tana taka hannun Jasara. Da sauri sai Jasara suka shiga ɗakin ita da Afnan cike da mamakin maganganun Anta Tani, kwata-kwata sun kasa fahimtar su. Cikin wani irin yanayi Jasara ta ce, "Mumi, wai me Anta Tani take nufi?" Kuka Mumi take tana girgiza kanta. "Ni ma Jasara ban san me take nufi ba. Amma ku riƙe wannan a ranku, a duk lokacin da Allah ya baka asiri ya baka wata duniya, a lokacin zaka gane waye masoyinka. Kun ga fatani ce take ci min mutunci a cikin ɗaki na, har tana jifa na da wasu irin maganganu wanda kana ji ka san hasada ce zalla da kuma sharri." Zama Jasara ta ranta cikin fal da jin haushin ta nin. A ganin ta bai kamata ba Mumi tana cikin halin jimamin rashin ɗanta. Anti Tani ta zo mata da maganganu marasa tushe da asali. Kamata ya yi ta rarrashe ta. Gaskiya ta faɗa, kowa abin zargi ne. Ta san Mumi bata kyauta ba, amma laifin bai ci a ce har ya zama abin yama ɗiɗi ba. Shi ma Sufin ya zaƙi da yawa. Lallashin Momi suka hauyi don wani irin kuka take mara tsayuwa.
Kafin dare mugun zazzaɓi ya rufe ta rub, cikin tsakiyar dare suka kai ta asibiti. Gwajin farko jinin ta yayi mummunan hawa. Da gaggawa aka bata taimakon da ya dace suka bata gado. Zance ya karaɗe layi wai Laura ta yi wa Sufi kurciya. Matan unguwa da mazansu, yaransu da manyansu gungu-gungu suke zuwa asibiti duba momi. Ana ta mata jajen Allah ya dawo mata da ɗanta, ciki har da masu yi mata tallar bokaye. Tunda suka dawo bata samu kanta ba, hakan ya sanya bata nemi Sadauki ba, duk da maman tashi ta yi ba. Tsananin tashin hankalin da take ciki ne ya hana ta neme shi. A bakin asibitin da aka kwantar da momi ta sayi layi, ta tura wa Sadauki saƙon sunan asibitin, ta gaya masa momi ce ba lafiya. Bai damu da duba saƙonni ba, hakan ta sa bai gani ba sai cikin dare. Bayan ya karanta ya yi mamakin rashin lafiyar momin. Ina ƙoƙarin kashe wayar Shamaki ya kira shi. Ya so ya share sai ya ga rashin amfanin sharewar, dan ya daɗe na wajiga Shamakin akan yana masa hukuncin da ya dace da shi. Ɗagawa yana jin ajiyar zuciyarsa. Sadauki, baka kyauta min ba. Ka san dai mugun sabon da ne da kai. Dan Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni. Horon ya isa haka, na horu. Allah ba ni na gayyaci Madaki ba. Ban san me yasa ya zo ba, ganin shi kawai na yi. Ka san dai ba zan yi maka ƙarya ba. Ƙorafi kake ko ban haƙuri? Da sauri ya ce, haƙuri nake baka sarkinmu na gobe. Allah ya ƙara nisan kwana, Ubangiji ya ida nufi, Allah ya huci ranka. Shamaki, na haƙura ne kawai saboda wani dalili wanda ba sai ka ji ba. Ka fi kowa sanin na tsana rashin gaskiya. Ba na son munafunci da yaudara. Ba ma ni ba, ba mutumin da zai so wa'annan abubuwa. Ba wai na rabu da kai ba ne kawai. Sannan ka kula, hakan ta ƙara faruwa hukunci mai tsauri ne. Cikin Shamaki haushin maganganun Sadauki ya ji, saboda kawai ya fi shi sai ya ki masa iko daga dara. Mahaifiyar yarinyar nan ba ta da lafiya, gobe ka je a canja mata asibiti, a tabbata an ba ta kyakkyawar kulawa. Ka kai ta asibitin da muke zuwa. Ya kashe wayar. Bin wayar Shamaki da kallo. Tun da wasu ya rasa ta, yana tunanin gobe ya je gidansa ya duba ta, ashe momi ce ba ta da lafiya. Tsaki ya ja, momin nan haushin ta yake ji, tunda ta ki ba shi haɗin kan yadda zai ɓata Sadauki. Washe gari ya je asibitin aka maida ta mai kyau, duk wata kulawa ta samu. Duk da ta ji daɗin hakan, wannan baƙin ciki na rashin Sufi na nan manne a cikin ƙoƙon ranta. Duk in ta tuna shi sai hankalinta ya tashi, haɗe da zubar ƙuntataccen hawaye. Momi ta daɗe tana jinya, dan da ta samu sauƙi likitoci na ƙoƙarin sallamarta sai cuta ta sake dawowa. Sai da ake da gaske da lallashi sannan ta dawo hayyacinta har aka sallame ta ta dawo gida. Duk da tana keɓewa ta sha kukanta ita kaɗai, haɗe da tsinewa Laure da zuri'arta. Jasira kusan ta fi momi shiga ruɗu da tashin hankali, tsananin haƙurinta ne ɓoye, don cikakken bacci ba ta iya yi. Kuka har hawayenta sun kafe. Wani kunci ne ma mai kirjinta wanda ko da Sadauki take magana ba ta jin kuncin na barinta. Da tsananin addu'a da tawakkali ta fara jin sauƙi, duk da kullum mafarkanta akan Sufi take. Me kake so ka ce min Madaki? Zuwanka inda ba wani abu da kai na nasara. Wani zubin fa kamar wawa haka kake. Kallon ta yayi ya matsa fuska. Kin dai san halin Sadauki Ummi. Ita ma yarinyar ba ta ganewa, san shi take kamar ta bashi ranta. Kada Allah can sakare. San banza san abin duniya, wai Sadauki arziki ya fika ko kyau? Babu ko ɗaya Ummi. Ka yi ƙoƙarin jarraba wasu hanyoyin, idan ka ƙi kuma ka banni da su. Kallon ta ya cikin yadda da ita ya ce, me za ki yi musu? Zan siye ta ne da adadin kuɗin da bata taɓa riƙewa ba. Zaro ido yayi, kada ki fara, ki bari kawai a yi ‘yan dabaru. Dabarun banza, har yanzu kun kasa komai kai da wancan shashashan yaran. Idan neman matan ku ne ai kun san hanyar da kuke bi kuke nasara a kansu. Yarinya karama ta gagare ku. Ni ba wai ina son yarinyar ba ne, ina son cin uban Sufi ne a kanta. Kai banda ma banza ne kai, me zaki da wata banza can da ko digiri bana jin ta gama? Ta ƙarasa haɗe da zaki. Ummi ki ce ke kawai ɗaukar fansa zaki akan shi. Raliya ce ta shigo ran ta ɓace, tana zuwa jigwab ta zauna tana haki. Ummi, halin Sadauki ya ishe ni. Yarinyar nan Zainab gani nake kamar ya fi santa. Ki tsaya, in dai akan shegen mijinki ne ki banni da shi. So nawa ina barin ki da shi kina kasawa? Raliya ta faɗa a hasale. Ban kasa ba Raliya, lokaci ne bai yi ba. Matsalar ku hanni ita ce Sadauki. Yanda nake jin tsanarsa a yanzu kashe shi ma zan iya. Kan abu kazar uba, kada a fara, ina son mijina. Ina son mijina Ummi, halinsa ne kawai bana so. Hararar ta yi, don uban kishiya zai miki da yarinyar da wanke yake so. Wata banza ƴar talakawa ce makauniya. Zamewa ƙasar Raliya ta haɗa da cire ɗan kwalinta. Yanda yake son yarinyar ko abu baya so haka Raliya. Me abin so a wajensa? Madaki ya ce yana kallon tsananin ruɗewar da ta yi. Wai dama da gaske Shamaki yake da ya ce min aure Sadauki zai yi? Tsaki Ummi ta yi, sai ki san abin yi. Don ko kunya ido na bai gani bai ciwo abban ku aure zai ƙara. Kuma don cin amana wai yarinyar da Madaki yake so zai aura. Allah wadaran naka ya lalace. So sai ran Raliya ya yi mugun ɓaci, cikin ɓacin ranta ce, Momi ki duk abin da zaki masa tunda butul ne shege mara imani. Tun bayan fitar Shamaki mai martaba yayi shiru yana mamakin wannan wace yarinya ce har 'ya'yansa suke sa insa. Wannan yarinyar da ya ga hotonta wacce saboda tsananin tunanin Sara yake sa ya ga wata boyayyar kama da ita. Banda ma shirman tunani, ina Sara baturiyar mace za ta haɗa kamanceceniya da wata yarinya 'yar talakawa. Tunaninsa ne ya nisa ya ji sallama jakadiya. Bayan ta yi masa irin gaisuwar ban girma, ta sanar da shi zuwan Madaki da umminsa, kuma yanda ya ce a kira su. Kida kansa kawai yayi. Shigowa suka yi ba tare da ɗar ba, bin su yake da kallon takaici. Bai taɓa ganin uwa da ɗanta masu tosasshiyar basira irinsu ba. Me yasa ba su abu da lissafi? Gaishe shi suka yi, ba amsa sai kallon mahaukata da yake musu ɗaya bayan ɗaya. Tuni suka sha jinin jikinsu. Cikin muryar faɗa ya ce, "Me ka je yi Indiya? Ina ka ce min zaka? Kana sanar ban yanke maka hukuncin baka ƙara aikata wani laifin akai?"
Tsananin faduwar gaba suka yi cikin wani irin yanayi na bazata. Ba su yi tsammanin mai martaba zai ji wannan batun ba, dan ba wanda ya san da tafiya sai amintattunsu. Ke wace irin uwa ce da ba ta saka ɗanta a hanyar da ta dace? Dukkan su shiru suka yi ba amsa saboda tsoro da fargaba. Nan da jibi ka koma Indiyan ka zauna har sai na neme ka. Idan ka kuskura ka tafi wata ƙasar ba ita ba, kar ka dawo gidan nan. Ka shaidi na na ƙarshe da kai ba kai ba yarinyar nan da Sadauki zai aura. Fita ka kira min jakadiya. Miƙewa ya kasalance yana jin kamar ya kurma ihu. Bai jima bai dawo, ita mahaifiyarsa sai gumi take ta yi wuri-wuri da ita. Jakadiya, bayi nawa ne a ɓangaren ta? Ya nuna mata Ummi. Dan jim dai tana son kirgawa. Ki raba su kaso huɗu, ki kwashe uku daga ciki. Su daina aiki a ɓangaren ta har sai na ce su koma. An gama, ranka ya daɗe. Ta faɗa da sauri duk da tana cikin mamaki. A tsorace Ummi ke kallon sa. Wato azabtar da ita zai nuna duk wanda ke gidan ita ba kowa bace. Bata ce komai ba sai zufa da ke jika mata kaya. Ku je, daga yau kada ku fasa abin da kuka ga dama. Miƙewa suka yi a sanyaye, har ga Allah ta so tanka masa ta kasa. Yanayin yadda yake magana ne ya jefa ta cikin tashin hankali. Ta ga fushi a fuskarsa irin wanda ta jima bata gan shi cikin sa ba. Kasa tankawa junansu suka yi, sai zuciyoyinsu da ke dakan uku uku. Su kaɗai suka san me suke ji a ransu. Bangaren da suka shiga, a tsaye ma da ke tsaya kamar yayi kuka, duk da ƙunar da yake ji a cikin ransa ta fi kukan ciwo. Yanzu Ummi kina kallo zai kora ni inda wai har sai ya neme ni? Cikin tausayawa ta kalle shi. Ka yi haƙuri Madaki, ba da yadda zan yi, amma na maka alƙawarin ba za ka jima a can ba. A nan kuma zan iya ƙoƙarin na ɓata komai akan Sadauki. Cije leɓen sai bayan ya saki ajiyar zuciya. Ummi, ni fa bana son tafiya, ba za ki iya rarrashin sa ba? Sakin fuska ta dan kawai ta kwantar masa da hankali. Ka san halin mahaifinku, ban isa ba Madaki, amma ka daure, ni na san abin yi. Shikenan yanzu Ummi barin garin nan zan yi akan Sadauki? Ka yi shiru Madaki, ta faɗa da tsawa. Waye ce ma akan sa zaka bar garin nan? Zaka bari ne kawai don umarnin mahaifinku. Wallahi a'a, akan sa ne mana. Ina ji ina gani ni da gidan ubana a kore ni akan wani tsinanne. Ya faɗa shi ma da tsawar. Ganin yanayin shi yasa ta sassauta nata yanayin. Nasara tana biyo bayan kunci Madaki. Na tabbatar maka wannan karan sun taɓo tsuliyar dodo. Tsira mata ido yana kallo kamar ya samu TV. A sanye ya juya zai fita. Tafiya ka kamar nasara ce a wajenmu. Me yasa kika ce haka? Saboda ina da tabbacin ni kaɗai na san me zan shirya musu. Ummi, na gaji da jin zancen nan naki. Kullum haka yake cewa kuma kin kasa yin. Wannan karan da gaske ne Madaki, ka yadda da ni. Fita kawai ba tare da ya sake magana ba. Ita ma kawai dauriya ce ta sa ta lallashin ɗan nata. Damuwar ta wai ita mai martaba zai tozarta ya kwashe mata bayi? Yanzu take ganin lokaci yayi da za ta fara cin uban su duka har da mai martaba. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 18. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.